Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rusa dukkanin masarautun jihar guda biyar. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta rushe masarautu guda biyar da ake da su a birnin Kano. Wannan ya biyo bayan muhawara da aka tafka a zauren Majalisar Dokokin Jihar a ɗazu-ɗazun nan. An yi la'akari da ƙudurin dokar gyara masarautun jihar Kano a zauren majalisar bayan kammala karatu na biyu da na uku a safiyar ranar Alhamis. Tun da farko mataimakin shugaban majalisar Alhaji Muhammadu Bello Butu-Butu ya bayyana cewa soke dokar zai ƙara farfaɗo da martabar Kano da aka rasa, domin rabon masarautar Kano zuwa biyar ya rage kima da martabar jihar a matakin ƙasa. Shugaban masu rinjaye Alhaji Lawan Usaini Dala ya ce majalisar masarautar ta kasance mai kula da al'adu wanda aka gurɓata saboda samar da ƙarin masarautu. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban masu rinjaye Lawan Usaini Dala ya bayyana cewa tare da gyara dokar an soke dukkanin masarautun guda biyar, yayin da kwamishinan ƙananan hukumomi zai zama mai kula da su. Majalisar ta kuma amince da ƙudurin kafa sabuwar masarauta mai daraja ta biyu a jihar. Domin samun sauran shirye-shiryenmu, a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari a tashar tamu ta ARA Digital.